Ɗan uwa, barkan ka da haka, barkan ka da zuwa a cikin wannan channel tamu mai suna Binetech. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, ka manta baka subscribe ba, muna roƙon ka daga danna subscribe. To, ba tare ɓata lokaci ba, mu je cikin tutorial ɗin namu na yau.
Ok dan uwa, tutorial ɗin namu na yau shine yadda zaka je ka yi uploading ɗin photos ɗinka na kan waya, ma'ana YouTube channel thumbnail ɗinka. Ok, YouTube channel banner ɗinka. Ba ta ɓata lokaci ba, muna roƙonka ne da ka aje hankalinka guri ɗaya, ka bi abin step by step domin ka fahimci komai wanda muka yi, kai ma ka ɗora normal ba tare da ka samu wani problem wurin yin aiki da abunka ba. Mu je cikin tutorial ɗin namu kai tsaye.
To, ba tare da lokaci ba, za mu buɗe PixelLab app ɗinmu domin mu je mu ƙirƙiri YouTube channel banner ɗinmu. Da haka ku duba description, za ku samu app ɗin na PixelLab kuma da kuke gani. Mai search ɗin shi, sorry. Ok, sai mu yi cancel Allah, sai mu yi ƙoƙarin danna wannan layin guda uku ba mun shigo wannan layin na sama. Ok, bayan ka zo za ka ga image size a wannan gurin, a wannan zaɓin, sai ka danna. Bayan ka danna, a nan farko za ga custom a wannan wurin, sai ka danna shi. Bayan ka danna, za ga sunan abubuwa na wanda ake ƙirƙira hotuna. Da haka sai ka zaɓi YouTube channel banner, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna wannan OK. Bayan ka danna wannan OK, zai buɗe maka wannan faɗin, iya faɗin YouTube channel banner ne a wannan wurin. Da haka sai ka yi delete na wannan text ɗin. Za ga alamar abun goge a sama, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka zo ka danna a cikin layin layin guda uku na ƙasa, sai ka danna wannan layin na uku, layin layin nan guda biyar na ƙasa, sai ka danna wannan na uku wannan. Bayan ka danna, wasu za su buɗe maka a sama. Da haka sai ka zo ka zaɓi wannan zaɓin na show wannan. Da haka sai ka buɗe shi idan kana buƙatar show. Idan kuma baka buƙata kawai, idan kana buƙatar show kawai, sai ka bar shi a haka. To, iya faɗin wannan gurin iya shine zai hawa a YouTube inda ko ga mu hidda a wannan wurin. Ok, da haka sai mai select na good. Ok, bayan mai select na good, sai mu ja a haka, sai mu ja wannan abubuwan na sama kamar da kuke gani haka da hannu da yatsan mu ɗaya. Bayan mun ja, za mu ga color a cikin wannan T ɗin, wannan color, sai mu danna ta. Bayan mun danna, sai mu kunna shi a wannan gurin. Bayan mun kunna, sai mu ja haka ƙasa. Da haka za mu ga color wanda ya muna, sai mu zaɓa. Da haka mun bar mu amfani da wannan color. Ok, sai mu danna, sai mu select na good. Ok, sai mu zo mu rubuta channel ɗin, sunan channel ɗinmu da kuma hoton da muke so mu ɗora idan muna buƙatar hoto. Idan kuma rubutu ne muke so kawai, sai mu rubutun mu kawai, mai select ɗin shi. Don haka bara mu saka rubutu, bari mu saka Biniya Tech 1 kamar da kuke gani. Biniya Tech 1, sai mu danna OK wannan na sama. Ba mun danna, sai mu yi ƙoƙarin ƙara mana rubutun girma, mu ja shi da hannu a wannan gefen a haka. Sorry, bari ne ba da wannan abu. Sai mu ƙara mashi girma kamar da kuke gani a haka, a haka, sai mu buɗe shi. Ok, ba mun saita rubutun mu kamar da kuke gani a haka. Idan muna buƙatar color, mu canza mashi color, sai mu danna wannan zaɓin na farko, akwai color a cikin shi. Da haka sai mu danna wannan shi ma. Ba mun danna, sai mu zaɓi wannan sample ɗin idan wannan kake so. Ga dai rubutu, ga text nan kala kala wanda kake buƙata, sai ka select. Da haka bari mu ɗauki wannan farin mu. Ok, sai mu bar shi a haka. Ok, sai mu sake danna wannan zaɓin na show na wannan wurin, zaɓi na uku na ƙasa. Ba mu danna, za mu ga import a wannan wurin na gallery, sai mu danna shi. Ba mun danna, zai kama cikin hotunan wayar mu. Da haka sai mu zaɓi hoton da muke so mu ɗora a wancan wuri. Amma yana da kyau hoton da za ka ɗora a can wancan wurin ya zama dole sai ka cire mishi background domin ya zauna normal a can. Idan kana mun cire background, sai ka cire cikinsa. Da haka mun riga mun cire background ɗin hoton mu, kawai za mu danna a wannan wurin mu zaɓo, mu nemo hotunan mu, sai mu zo mu duba. Bari mu gani, mun amfani da eraser backup, sai mu danna shi. Da haka muna da hotuna a ciki, sai mu zaɓi hoton da muke so. Ga hotuna na a ciki namu. Da haka mu ɗauka wannan hoton muke buƙata wannan kawai. Da haka sai mu yi select na wannan zaɓin na ƙasa domin hoton mu ya zama cikin kewaye. Sai mu rage shi kamar yadda gani, muna rage masa faɗi. Ok, sai mu danna alamar wannan gold ɗin, ma'ana mun yarda da ya hau. Da haka sai mu rage mashi girma kamar da kuke gani.
A haka, sai mu bar shi a haka. Ok, so za mu shi ne a gaggauce kawai. Da haka sai mu danna wannan zaɓin na huɗu na gaban shop wanda muka danna a baya a wannan layin, wannan layukan na ƙasa, sai mu danna shi. Da haka bayan mun danna, za mu danna wannan wurin cire background ɗin duka gaba ɗaya, sai mu danna shi. Bayan mun danna, za mu ga idan muna buƙatar mai select mu ajiye shi a wurin, za mu ga wannan wurin, sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai mai save as gallery, sai mu danna shi. Ok, sai mai saving to gallery a nan ne. Ok.
S after download.
Sorry.
S after download.
Sorry, sun kama talla, sai ku haƙuri, idan talla ta ƙare sai mu wuce a gaba.
S after download.
Ok, za mu fita yanzu tun da mu riga mai saving ɗin hoton mu wannan. Da haka sai mu fita mu koma zuwa Chrome domin search na YouTube ɗinmu. Bari mu search youtube.com kamar da kuke gani, youtube.com. Sai mu jira. Sun network ɗin mu na yi wani slow, da haka ku yi haƙuri, insha Allah zai buɗe da gaggawa. Ok, kamar da kuke gani, ya riga ya buɗe mana Chrome browser ɗinmu, kuma mun shigo a YouTube ɗinmu. Idan za ku lura, za ku ga alamar sunan Gmail ɗinmu a sama. Idan kuma babu sunan Gmail ɗin ka, za ka ga login, sai ka zo ka yi login ɗin Gmail ɗinka, ka saka password, zai buɗe maka kamar haka. Da haka muna desktop suite a wannan gurin. Idan ka buɗe YouTube ɗinka, ba zai buɗe maka haka ba a cikin Chrome, ba zai buɗe kamar haka ba. Dole sai ka danna wannan layi layin guda uku. Bayan ka danna, za ku ga wannan wurin na ƙasa, desktop suite, suka yi active, suka yi select ɗin shi don bidiyon ka su zauna su koma kamar wannan wurin. Da haka yanzu mu abin za mu danna, sai mu danna sunan channel, sunan Gmail ɗin wannan na sama. Za mu buɗe mai sama. Ok, wannan na sama, sai mu danna shi. Sorry, sai mu danna shi, sai mu jira ya ƙare wannan search domin ya ba mu dama mu wuce a gaba. Ok, kamar da kuke gani, ya buɗe mana a wannan guri, sai mu ɗauki wannan zaɓin na YouTube Studio, wannan zaɓin. Sorry. Ok, sai mu jira ya ƙara wannan search domin ya ba mu damar wuce a gaba. Ok, muna da matsalar, muna problem na network, da haka ku yi haƙuri, insha Allah zai buɗe. Idan za ka wani aiki, yana da kyau ka samu guri mai network domin ka yi abubuwan ka cikin sauƙi kuma da gaggawa. Da haka mu ma bari mu jira mu gani, network ɗin yana slow ne, amma insha Allah zai buɗe. Ok. Kamar da kuke gani, ya riga da ya buɗe mana wannan guri. Idan za ku lura, za ku ga wannan gefen na hannunka na hagu, za ga setuna da dama. Da haka sai ka zo ka zaɓi wannan setting, sai ka zaɓi wannan setting, daga shi sai na ƙarshe wannan setting, za ga alamar shaida a gurin nashi, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, sai ka jira. Ok, bayan buɗe maka a haka, za ka ga wannan setting a cikin wannan kewayen wanda kuka na yi shaida a wurin shi. Da haka sai ka zaɓi wannan setting na biyu. Ok, kamar da kuke gani, yanzu ya kama wannan guri, sun tambaye, sun ce muna mu ɗora hoton profile akan Gmail ɗinmu a wannan gurin. Da haka sai mu danna upload a wannan zaɓin na profile.
Ok, sai mu jira, sai mu ƙara danna idan bai buɗe ba. Da haka sai mu jira su, za su buɗe mana hotuna na kan wayar mu. Ok, bari mu ƙara duba. Ok, mu ɗauka wannan hoton da muke so mu ɗora, wannan hoton nawa akan profile, sai mu danna shi, sai mu danna done a sama. Ok, sai mu danna done a wannan wurin. Ok, bayan mun danna done, sai mu dawo a nan ƙasa, sun tambaye mu YouTube channel banner, sai mu danna upload a wannan wurin na ƙasa. Bayan mun danna, idan muka ja haka ba mu ga hoton da muka ƙirƙira ba na YouTube channel banner ɗinmu, sai mu dawo akan browser a wannan wurin na sama, sai mu danna shi domin ya buɗe mana sauran fallodinmu na kan wayar mu. Da haka idan ya buɗe maka a haka, za ga hoton da ka ƙirƙira na Pixel Lab. Da haka sai ka select ɗin shi kamar da kake gani. Da haka na select ɗin nawa, kuna gani ya buɗe bakin iya inda muka yi amfani da shi. Da haka yana da kyau idan za ka ƙirƙiri channel banner ka aje hankalinka guri ɗaya, domin kuna gani bakin iya filin da ya hidda muna. Da haka kama sai ka aje hankalinka ƙirƙiri naka da kyau. Da haka sai mu danna done kamar da kake gani. Ok, sai mu jira. Ok, bayan mun jira za mu ga public a nan sama. Da haka sai mu danna ta domin ya yi mana uploading ɗin wannan hoton namu su hau akan channel ɗinmu. Ok, sai mu jira shi. Sai mu jira shi dai. Idan ya yi uploading zai sanar da mu cewa mu je mu duba channel ɗinmu, hoton da muka ɗora ya hau. Yanzu dai gashi nan muna jira. I'm sorry, ku yi haƙuri, a nan ƙasa ba mu yi uploading ba, sun tambaye mu ƙara zaɓar hoton za mu ɗora a nan ƙasa. Da haka sai mu ƙara uploading ɗin wannan photos ɗin namu wanda na channel banner a wannan wurin. Muna roƙon ku ku yi mana afuwa, abubuwan ne suka yawa. Da haka sai mu sake danna mu zo mu ɗauko channel banner ɗinmu. Ok, yanzu ba mu je mu yi biyo channel ɗinmu mu ga hoton namu sun yi uploading ko kuma da sauranmu. So har yanzu dai hoton ba su yi uploading ba. Muna da ɗan matsalar network, da haka sai mu sake jiran su dai. Sai mu get started. Sorry. Ku yi mana afuwa, haka muna jiran dai network ɗin mu ya mana uploading ɗin photo ɗin namu ne, har yanzu dai shiru. Ok, kuma kuke gani ga yana search, yanzu ya riga da ya ɗora mana su, sun ce mana mu je channel ɗinmu mu duba. Da haka bari mu fita mu je zuwa YouTube ɗin kan wayar mu don mu gani. Mu fito duka, sai mu search ɗin channel ɗin Biniya Tech 1, sai mu sa 1. Am network ɗin mu yana yi mana slowly har yanzu. Da haka muna roƙon ku da ku yi mana afuwa. Kusan harkokin na'urori sai a hankali. Da haka kamar da kuke gani, channel ɗin mu ce wannan guda a nan. Da haka bari mu danna wannan channel ɗin wanda muka yi ƙoƙarin uploading a cikinta. So photos ɗin mu guda ya hau kuma guda bai hau ba. Network ɗin mu sai godiya, bari mu sake komawa dai mu gani. Sai mu sake uploading, sauka yayi, sai mu sake danna shi. Da haka idan ka zo kai zai yi maka uploading kai tsaye. Ni na an samu matsalar network ne, da haka shi yasa suka hau da guda guda. Da haka idan ka select ɗin su duka gabaki ɗayan su za su hau insha Allah.
Ok, sai mu sake danna public, sai mu ja haka. Da haka za mu skip ɗin bidiyon mu, domin idan network ɗin mu ya buɗe mana gaggawa, sai mu zo mu je zuwa channel ɗin, saboda kada bidiyon namu ya tsayi sosai, domin wurin uploading muna ɗan samun problem wani lokaci. Ok, photos ɗin mu ya riga da ya upload, da haka sai mu danna views to channel. Yanzu bari mu danna. Kamar da gani, yanzu sunan channel ɗin mu ya hau, mun ɗora hoton mu lafiya lau. Da haka a tutorial ɗinmu na uku za muku bayani akan yadda za ku uploading ɗin bidiyo ɗinku daga Chrome da Chrome ɗin ku da kuke amfani da ita. To, anan zan ce da ku assalamu alaikum yan uwa, muna roƙon ku da ku taya mu da share ɗin wannan bidiyo domin yan uwa su amfana, kuma domin mu samu ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku bidiyoyi. Na gode.